Abubuwa da yawa sun saba ɓacewa a fada, ba takalmi ne kawai ba. Wannan karin magana na da manufa kamar haka: idan ya kasance cewa a inda aka san cewa nan ake kafa doka, sannan ake kulawa da dokar, sai kuma ya kasance laifuffuka da yawa suna faruwa a wannan wuri, wato sai abin ya kai ga ana take dokoki, ana karya dokoki da yawa a wurin. Misali, ana iya ɗaukan wata hukuma da aka santa da kafa dokoki da kare su da kiyaye su da kuma tabbatar da wanzar da waɗannan dokokin. To amma sai ya kasance cewa hatta waɗanda suka kafa dokokin ana take musu haƙƙinsu, ana tauye musu ‘yancinsu, ballantana talakawa ko kuma ƙananan ma'aikata. Hukumar da aka santa da cewa ga ƙa'idojin ayyukanta, musamman ta fannin kare haƙƙoƙin al'umma masu ƙarfi da masu rauni, to sai ya kasance cewa hatta masu ƙarfin ma ana tauye haƙƙoƙinsu, ballantana masu rauni. Su kansu shuwagabannin ba sa samun kariya daga waɗannan dokokin, ina ga marasa ƙarfi, wato masu rauni ko kuma talakawa. Wannan tare da sauran batutuwa da dama duka za a iya bayyana su a ƙarƙashin wannan karin magana da ke cewa abubuwa da yawa sun saba ɓacewa a fada, ba takalmi kawai ba. Wato an saba aiwatar da laifuffuka masu girma a wuraren da ake tunanin cewa wuri ne masu dokoki da kuma kiyayewa da ƙa'idoji. A nan zan dakata tare da fatar za mu haɗu a darasi na gaba. Naku Yakubu Muhammad Harun. A huta lafiya.